يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به. قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya kuwa ta 217, wacce ta fara yas'alunaka 'anil shahril haram, suna tambayanka watanni kai gaskiya ne kafin akwai matashiya. Walamma kana alqitalu mamnu'an fil ashhuril hurum, lokacin da yaƙi ya kasance, tun da yaƙi ya kasance hananne ne a cikin watanni masu alfarma, ala urfil arab bi ajma'iha, bal fi millati Ibrahim, tun lokacin ƙudurin Annabi Ibrahim, cikin abin da aka saukarwa da Annabi Ibrahim wa Isma'il haka. Fala budda min as-su'ali fil Islam, dole a yi tambaya a musulunci, shin har yanzu watannin nan suna nan Haramtattu ne. Hal hiya mustamirra am tawaqqafat, ko an tsayar da su? Dai kamar na Bahaushe, sarki goma zamani goma. Zai yiwuwa wannan juyin shi Annabi Muhammadu an cire masa su, ko suna nan. Faqala ta'ala, aya kafin ta akwai naharu ita ma. Wa kadhalika hunaka mawani'un lil qitali, ai akwai wasu abubuwa masu hana yin yaƙi. Kathira kuma abu. Ya'lamu hal ulama, malamai sun san su, alladhina lahumul kafa'a, wa'inda suke da cancanta lil istinbati min an-nusus ash-shar'iyya al-mutahhara min al-kitabi was sunnah wa ala fahm as-salaf as-salih, bisa fahimtan magabata na gari. Wala walikulli zamanu wa makanu dhuruf wa dhurufun, akwai yanayi daban-daban li kulli zamanin haka wa makani khassa ya'lamuha al-ulama, malaman addini sun san su, alladhina yudrikuna masalih al-ibadi, wanda ke risko bukatun ‘yan adam, wal biladi, da bukatun ƙasan. Wa illa ya fa'alu, idan ba su bi wannan ba, yusallitu alaihim aduwwan, sai Allah ya ɗoro musu maƙiya. Man siwa anfusihim, wanda ba daga cikinsu za su zo ba. Fayastabiha baydatahu, su halattar da kututunsu, ƙwansu da ƙwarƙwatansu. Kama fil hadisi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi. Hadisi na 2889. To dai ga ayoyin ya aka yi. Yas'alunaka ani shahril haram. Mutane na tambayanka tambayoyi iri-iri. Wannan jikon suna tambayanka watanni masu alfarma. Suna nan yadda suke ko an samu wani canji? Qitalin fihi badali ne. Ana tambayanka watanni masu alfarma. Ya a'a, a asali abin da ake tambaya qitalun fihi. Kamar ne a ce ihdina siratal mustaqim. Sai ka ce siratal ladina an'amta alaihim. Kaga ta baddala wancan. Akwai anwa'ul badalu din iri-iri. Saboda kanan wannan qitalun fihi, yaƙi cikinsa ake nema, ya halatta ko bai halatta ba, harkan na nan ko an canza. Shi ne ce badalu ihtimalin. Ai an hukumil qitali fihi, hukuncin yaƙi cikinsa. Hal huwa jaiz? Qul lahum qitalun fihi kabir. Yaƙi a watanni masu alfarma na da girma. Zunubinsa, laifinsa na da girma. Azimun wisiran, mana yana da girma wajen zunubi. Ai huwa wizrun azimun, mubtada wa khabar. Yaƙi a watanni masu alfarma na da zunubi mai girma, amma akwai wanda ya fi shi. Wasaddun an sabilillahi, hana mutane addinin Allah. Yace saddun din mubtada, kabirun ainihin ai man umuni alin nasi, an hana wa mutane ainihin man ulin nasi an sabilillah, hana mutane hanya Allah, ai yafi girma. Da fada a kashe, ainihin su kashe, shi ya fi girma ko hana addini ya fi girma? Hana addini ya fi girma. Kaga ko lokacin da aka hana mana sallah, da kashe mu aka yafi sauƙi.
Tunda me in aka kuskura aka kakkashe mu, ‘ya'yanmu na kallo, jikokinmu na kallo. A kwana tashi za su rama mana. Yanzu ko bai mana komai ba. Ba mu da tanadin komai. An hana addini, to mu ma dai addinin gashi dan sama sama ne. Saboda kanan ko auna ku gani ainihin da yaƙi da hana mutane addinin Allah, ayyuhum akbar? Hana addini shi yafi girma daga yaƙi. Saddun fi sabilillahi akbaru inda Allah. Ma'ana sabilullahi dinihi. Ala ra'si dini as-salah wa ghayriha. Wa kufrun bihi, da kafircewa da Allah. Shi ma wannan kowanne guda ɗaya ya fi yaƙi a cikin watanni mai su alfarma girma. Hana mutane addinin Allah, daga cikin hana addinin Allah ai ko tashwishi. Mutane sun taso daga gari gari, ya yi girma, anguwa anguwa, gida gida, kai kaɗai ka ce ba za a yi ba. Ta hanyar motsi, ta hanyar tsuguna wurin wannan, tsuguna wurin wancan, taɓo wannan, taɓo wannan. In ba don ba a balaga ba, sai a ce to wannan ya kai kafirci. To amma kawai abin da zai hana a ƙirga shi daga cikin kafirci, rashin balaga. Ko yaya ka ce misali a ce maka yadda muke karatu na dama dama da ke ni nake karatu, to in ni nake karatu hankalin ku ne zai ke a kaina ne kawai. Amma a ce me yake da suna wannan ne yake yin karatun, sai na cewa Abbas ɗan alƙalami, ai baka wani ba. Ka gani, kaga kowa yana kallo, tunanin ku duk sun banne tun da shaiɗana wanda duk i ɗaga hannu ko i motsi mai ƙwamin fensir. Kaga ne haka ya ban fensir, sai kuma in juya nan sai in ce kana da shafuna? Sai a'a babu, sai reza. Kaifa kana da shafuna? Babu, sai reza. Sai sake da to ba ni reza. Wannan abu akwai cutarwa. Idan ba ku san akwai cutarwa ba, masu karantarwa akwai cutarwa a gare su. Yana buƙata komai girman ka, komai tsufan ke, nan maganan Allah ke to itsi. Idan kana son ka yi magana, dip dip fita. Sai ku je ku yi auje ba mai muku abun nan. Wannan misalin ko kaga kwanakin can ba har doka muka yi ba, ba maganan ana rubutu, ba maganan ana yi ko ƴan yara ƙanana mu saba musu, haka muka fara cewa. To amma da yake masu yi yana nuna ba dan Allah ake ba, sarahatan. Da dan Allah kake abin da ka fara baka barin shi. Tunda baka mutu ba. In ka mutu ne kawai ka samu hutu. Kamar misali a ce ma yadda Khamis ina ya dage yana kula da mata, in dai don Allah ne zai ci gaba da sai ran da kaga bai zo ba sai dai ya mutu, ko kuma ko ya zo ba zai iya ba. In ya zo zai nemi wuri ya zauna shi ma. Amma duk abin da ka fara shi dan Allah ba ka barinsa. Duk mai fara abu ya bari, na farko dai ko dai a ce bai san Allah ba, ko kuma dama yana da manufa a aikinsa, ya ga manufan nan ba za ta samu ba sai bari. To saboda haka nan tashwishi kansa ne, to ballantana ce gaba ɗaya ba za a yi ba. Irin yadda ina jin masallacin Matazu ne ko wanne masallaci ne cikin dai tudun waɗannan, an kabbara tarawihi suka ce ƙarya ne, ba tahajjudi bana, ba tahajjudi bana. Kaman wasa sai ga duwatsu mana kan masallaci. Tatatas tatatas. An yi wannan a tudun wada kuma 'ya'yan musulmai. To haka wa'annan, to gaskiya lokacin nakan ba wa jahilci uzuri da yawa. Duk da uzurin da nake bayarwa ba ina cewa ba komai a lahira ba. A lokacin ka mulmula kawalasan ka watsa musu shine yake da nauyi. Wanda baka koya musu ba. Kuma abokanka ba su koya musu ba.
‘Yan uwanka ba su koya musu ba, malamai ba su nuna musu ba, to nan ne ake jin tsoron ƙarshen ta za a haɗa duka. To irin wa'annan samari, dukkan wa'annan samari suna da malamai, iyayen suna da malamai, sakaci ne daga gare mu. Inda iyaye kansu a haɗe suke, an girmama malamai gaba ɗaya, da wannan da bai auku ba. Iyaye ne fa musamman idan aka ce yaro ya aikata kaza, sai ka ji uba ya ce bashi da Allah. Bai fa ko duba mai yaron nan yayi, sai dai ce bashi da Allah, Allah zai saka maka, an zalunce ka. Au haka ne. Don haka za ga yara sun taso a yau ba su da abokin gaba na ƙarshe sai malamin su. Shi abokin gaban su na ƙarshe. Wannan mushkila babu yadda za a duniya ce ta haka yanzu za a ce yara ne ba, iyaye ne aka samu da zamani. Iyaye ne da zamani. Ƙiri-ƙiri a gaban ka ba, in dai ba shi kai ko kai faɗa da yaro ba, a gaban ka za ka ji ya ce ya zalunce ka, bashi da Allah. Yarinya ya zalunce ki, bashi da Allah. Shi ikon Allah. Saboda haka nan wannan saddun an sabilillahi. Akwai saddun an sabilillahi babba wanda za a zo da makamai da komai irin wanda na faɗi ɗin can. Ba ma sai mun je wajen maganar gwamnati ba ko maganar kaza ba, a junan mu ma wannan matsalar. Tare mutane daga hanyar Allah, kawo tashwishi yana daga cikin abin da idawo da mu nan tudun nan Kinkinau. Can wurin nan ba a kore mu ba, muna zaune da su lafiya, iyakacin lafiya, in ma murɗa murɗa ne muna tafiya da su, mu muka sani su suka sani. A junan mu ma ba a san ana yin wannan ba, akwai da dama wanda suke zaune shekaru ba san yadda muke zaune da su ba. Amma mu muka san kanmu, imu imu ne, dangi ne, kar ta san kar ne muke tafiya. Amma babban abin da suke cutar mu da shi surutu a anguwan in muna karatu. Ƙofar masallacin za a zo a buɗe BBC. Wani lokaci ba BBC ba, nan ne wai duk a layin ba inda za su yi hira sai sun zo dandamalin masallaci nan za su ke zama. In mun fita mun ce assalamu alaikum jama'a, a ainihin sautin kuna shigowa muna karatu. Kun san sauti da fisgan mutane, ku yi karatun ku, ina ruwanmu da ku. Ku ci gaba da karatun ku. An ga ce to sai mun yi masallaci, duk mutumin da ya zo zauna, yanzu mutum ya isa ya zo ya zauna baranda na ce zai mana hira. Ha wallahi dole fita. Har ma da rantsuwa. To haka mutane suke. Ka zo za ka ci gajiyar wurin, to zauna shiru yadda za ka ci gajiyar, ka riƙe na riƙewa, a baka shawarar da ake iya baka. A karantar da kai abin da ya dace a karantar da kai. Amma ba za ka zama saddun in kai ba karatu ka zo yi ba, ai wancan karatu ya zo yi. In ka je kai masa tashawishin da ba zai ji me aka yi ba, ba zai ji daɗi ba. Saddun an sabilillah wa kufrun billahi akbaru inda Allah. Ainihin min alqitali fi ashhuril hurumi. Na uku, wa saddun anil masjidil haram, hana wa mutane masallaci mai alfarma, ko hana wa annabi kai tsaye da shi da sahabbansa. Ai alharam Makka, masjidul Makka. Wannan shi ma akbaru inda Allah. Wa ikhraju ahlihi minhu, da fitar da ‘yan masallacin daga cikin masallacin. A tattara su a hana musu zuwa masallacin. Wannan shi ma akbaru inda Allah min alqitali fil haram. Yau kaga abin da suke magana wajen ga abu uku ko huɗu ma sun fi su. Saddun an sabilillah, kufrun billahi, saddun anil masjidil haram, ikhraju ahli masjidil haram. Kowanne ɗaya daga cikin huɗu ɗin nan sun fi girma da ayi yaƙi a watanni masu alfarma. Wannan ahli humun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wal mu'minu, shi da mu'minai da baƙinsa. Alladhina akhrajahum kuffaru Makkata minha.
Wanda arnan Makka suka fitar da su daga cikinta. Bi ghairi haqqi. Ba da cancanta ba, ba su yi musu komai ba, ba su ci musu komai ba, alhali ma alheri suka zo musu da shi. Fahajaru ila Madina, suka tattara, suka tafi ɗungum, suka ɗunguma suka yi Madina. Wa khabaru akbar wal mubtada akbar a'zamu wuzran inda Allah. Wa'annan abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, saddun an sabilillah. Na biyu, kufrun bihi. Na uku, saddun an masjidil haram. Na huɗu, ikhraju ahlihi. Wannan akbaru inda Allah. Shi fi girman zunubi a wurin Allah. A kullum na faɗi na maimaita ku jama'a, ibada fa ba kayan mu ne ba. Allah ya samu. Dole mu yadda Allah nan ya ce. Ba wani mahaluki da zai yadda ya ga dama a ɗakin Allah. Oh. Kowaye. In har za ka kawo tashwishi, to labudda kuka fita. Ibada aka ce za mu yi a ɗakin nan. To saboda ka wanda ya kawo saɓanin ibada, dole a fidda shi. Dole a dakatar da shi. Min alqitali, wannan shi fi girma min alqitali fihi, daga yin yaƙi a cikin hurumi. Wal fitnatu, shirka da Allah, kawo abun da ba Allah ne ya ce ba. Gashi yana hana wa masu bauta aiki bautansu. Ashirku billahi minkum akbaru min alqatl. Shirka da Allah ya fi muni daga faɗa a watanni masu alfarma. Min alqatl lakum fihi. Wala tataharraju ayyuhal muslimun. Kada ku samu wata wata. In dai faɗa za a yi akan addinin Allah wata a cikin hurumi da menene a yi shi kawai. Wani wanda zai zo kawo tangarɗa. A'a. Me dama Allah ya haɗa mu. Ko? To idan aka bar Allah dole za mu watsi. Kowa ya zo ne don girmama Allah, kowa ya ba da abin da zai ba da don girmama Allah, kowa ya zo ya wuni ya yi aiki saboda Allah ne zai biya shi kuma zai samu wurin bautan Allah. Ba wanda zai zo ya gurɓata lamarin a ƙyale shi. Ko mutum haukacewa yi, ba za a ce ai damu ne ya haukace, in ya haukace sai ba shi a ɗakin Allah. In namu ne an kwa za mu dankara masa ya zauna a ɗaki. In zai ci abinci a bashi, in ya miƙe ya koma ya zauna. Kuma kai in nan kai za ka ɗauki waliyinka ka je ka sa masa amfani. Haka za ka zo ka yanzu wani abu ya same ni kuma kamin an a cikin ɗakin nan. Muna fata Allah ya kiyaye, amma abin da za ku yi min kenan. Na zo na fara yin wani abu kawai kuɗin kamin an kwa. Ba za ku iya ba, kuma Allah ma bai faɗi ba da san ce ku yi min alluran zan mutu. To amma gaskiya na nemi wurin ban samu. Na duba, na bincika yadda abun da zai sa mutum ya halatta ya kashe kansa, gaskiya ban samu ba. To kawai a yi haka a ƙyale. In a ta nan haka ne ma kuka sa ni duk abun da nake a ɗaki ba ku ji ba. Ta can ne za a iya ji, windo ku rufe, ba wanda zai ji abun da nake ciki. To da kara hatta Allah ta kasance, ku ɗauko ku wanke, ku haɗa kayan ku ku kai kabari. Allah ya ba ku ladan hidiman da kuka yi. Wala tataharraju ayyuhal muslimuna lil qitali fihi. Ga watanni masu alfarma za a tare, za a hana karatu abin da zai miƙe, a'a, za a hana wane ne, a'a. Dole mu ba da kai, mu ba da rayuwar mu, tunanin mu, mu je mu cire hawa da take cikin zukatanmu. Wala yazaluna, ai kafirai kenan. Kafirai ba za su gushe ba, ainihin la yazaluna yuqatilunakum, su ba za su gushe ba suna kashe ku.
Hatta yaruddukum, har su maishe ku an dinikum, daga addininku, su dawo da ku kafirci. Suna yin amfani da kuɗi, suna yin amfani da ƙarfi, suna amfani da tattalin arziki inda za su dawo da ku kafirci. Saboda kana ai kuma ya kamata ku gane, ku duba wato da aka faɗi wannan magana an nana sa riddar da tun yaushe, yau shekara 1400 da ɗoriya suke wannan aiki tukuru akan sai mu bar addinin musulunci. Yaya mu ba ma duba ba, muna kan abu mu mun yadda gaskiya ne, mun yadda mu tarkata mu bari. Su kashe kuɗi mu kashe kuɗi, su ba da lokaci mu ba da lokaci, da haka sahabbai suka buga da su har suka bar duniya. Yau an waye gari addini mun aje shege. Na ɗauko huɗu ba jiya zan kawo muku inda bincike da Abdurrahman Hassan Habannaka yayi rahimahullah. Yace a duniya gabaki ɗaya ba a samu masu rowa musulmai ba a addinai. Mai gunki yana kashe gunkin sauta, mai kuɗi, mai wuta yana kashe wutarsa kuɗi, mai bautan kere gawa yana kashe gawansa kuɗi, mai bautan ainihin wancan ce ɗan Allah yana kashe masa kuɗi. Kowanne mai addini yana kashe wa addininsa kuɗi, yana nema wa addininsa wurin da ya fi kyau, yana nema wa addininsa kayan zamani inda zai inganta addini. Allahumma illa musulmai ba su gushe ba suna sallah a bukka, ba su gushe ba suna tare titi, ba su gushe ba suna kaza. Ai kaskanci ne ka je kana bauta Allah tsakiyar hanya, a tare nan a tare nan. Musiba ce, dukkan musiba. Shine ainihin yake cewa binciken da aka yi, da za a ce za a ba wa musulmai su samu taimako ɗaya bisa dubun abin da ake ba wa kiristoci, ake ba wa mission, to da an ga aikin da zai yi tasiri a cikin al'umma. Nawa? Ɗaya bisa dubu. Abun a ce suna da ana ba su a shekara taimakon tiriliyon 1. To inda tiriliyon 1000 kai nake so, tiriliyon 1000 a shekara suna haɗa tiriliyon 1000, mu a ba mu tiriliyon 1 sai mun yi ninkin aikinsu. Amma mu ba mu masu ba da malam har yanzu a masallaci daga cikin masallatai akwai inda za a nemi taimako a samu ₦20. Ga shugabannin masallacin nan da limaman da menene. Ko Alhaji Shehu ana samun ₦20. To har yanzu ba ku zane wani ina wani a wani masallacin ina cikin manyan masallatan amma ana samun ₦20. To duk Allah me za mu da kuɗin mu? To ka ji wani bala'i. A bar ma magana haka ba daɗi. Illa imu irin wannan magana ma bai kamata mu faɗi ta lasufika ba. Mu kashe lasufika mu yi magana. Sai a ce za a yi haka. Iyakaci a ji. Amma wannan bai canza mana komai ba. Illa man rahimahumullahu wa hum qalilun kuma su. ‘Yan kaɗan ne. ‘Yan kaɗan ne. Malam da za ka je wurin bautansu lokacin da kafin wannan rikita-rikita ta faru, malam a tsakiyar daji za ka tadda mutane sun fi yawan nan namu, ‘yan ƙauyen gaba ɗaya sun taru wajen ƙarfe 1 na dare. Ba kuma da daddaren suka haɗu ba, a tun da rana suka zauna wurin. Kuma ba za ka ji hayaniya ba, ba za ka ji menene, tsit za ka ji mutum da yake magana. Kuma in ka duba a ciki babu irin mutumin da babu. Ba 'yan yara aka tara ba, dattawa aka tara da mata masu girma masu mutunci aka tara. Amma irin nasu can, mu kuwa fa. Yau karatu da zai yi tsawo in ban da ba don zallan 'yan karatun aka tara ba, da malam wani ya duba ya duba ba za a tashi ba ya ɗauki littafin sa tafafunsa. Ai shekarun mun sha gani. Ga gidan mutum, ga gidan mutum zai fita haffa da tsaki da zage-zage, aka kaza a zauna an ci gaba da karatu, wannan wani irin karatu ne, karatu yana karewa ne, ifu ya fushi daga nan washe gari kawai kaga ya ɗauki kayan sama ya tafi wani masallacin sallah. Ya ce ba komai.
Ba ku koran mu a nan masallacin, ba mu koran ku. Sai dai amma ba mu da bulok ko ɗaya a masallaci. Ba mu da fanka ko ɗaya. Amma kawai tutiyan mu masallakin Allah ne, kuma sannan mu aka fara sawa a wurin. Inda kuma aka yi sa'a ni na buɗe masallaci. Ni na buɗe. Na yi sallah ta kwana 3. Sai na ga na taka wuta ne. Ashe da tsallake ne da nan ake faɗa. Ni kuwa duniya ba na son faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Kwata-kwata. Tun ina ɗan ƙarami. Ban san abin da zai haɗa ni da musulmi mai faɗa. Na iske da girma na da komai za mu yi faɗa da ƴan nan da ƴan nan. Wannan na Allahu Akbar, muna Allahu Akbar. Wa'ancan Ahlus sunna, mu ma Ahlus sunna. Na fice. Allah ya sa rana ɗaya da na fice cewa shi gari, eh, gashi an sasanta, aka ce to a haɗe masallaci. Yanzu masallacin can za a dakatar da shi, ya dawo nan ɗin inda ke limamin shi aka ɗauko aka sa a nan. Na ce alhamdulillah, dama abin da nake fata kenan. Ne kuma aka ce to yanzu an baka karatu, ce ko ba ku bani ba zan yi karatu a wurin. Ko ba zan yi karatu a masallacin ba, yan bari ku gama naku, ni kuma nemi wani wurin zauna yi. Ce to haka. To wannan mutane suna haƙe da mu, suna hare da mu. Yanzu mu uzami ana ba ma tunani makiyan Allah za su faɗo mana. Ba ma tunani a duniya akwai wanda ke haƙe da masallacin nan. Gani muke lafiya lafiya. Ba wanda ke haƙe da masallaci. Ba wanda ke haƙe da makarantar nan. In ba ƴan munafukai nan ciki ba, wanda ya zage wanda ya zage wanda ta munafukai ka rabu da su. Ba ma za su yi wani abin kirki ba. Makiya na gidi wanda ke tunani kawo gireda, ya kawo bulldozer nan ya zo ana yi masallacin na ƙasa. Akwai masu burin ganin haka. To saboda haka nan haka annan nan la yuzaluna yuqatilunakum. Wancan ana maganar mushrikai ne, don abun da ya faru a can shi ke faruwa yanzu har zuwa tashin alƙiyama, maimai ake lamarin. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Baka ganin mutanen Annabi Nuhu in suka aikata wani abu sai kaga wani a cikin ku yayi irin wannan abu. Zukatan ɗaya ne. Wannan yana nuna asalin mu ɗaya, kulluna min Adam wa Adam min turab. Saboda ka halayen mu iri ɗaya ne. Yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Har a cikin wannan mutane ba ko ba inda suka in annabi na karatu a saki da. La tas'alu me la tasma'u, abun da mana ya bani haushi ne, la tasma'u li hadha alquran wal fihi. Kakku bari ku ji wannan qur'ani, ku yi taya ne a ciki lagau. A samu makaɗi zo ina kiɗa, ku yi tarawa, kuna ihu, kuna tafi, ta inda ba za a ji wannan karatun ba har ya gaje watsar. Saboda kana ta ko'ina yardukum an dinikum. In kuɗi kake so za a baka kuɗin, za ka ba addini. In aure kake so za a maka aure, ka ba addini. Idan menene kake nema za a maka. In ka shiga wannan ado za a karɓe ma tukuna jarinka. Haka aka yi yaruddukum an dinikum ila al-kufri in istata'u, in suka samu dama. Ai mutane nawa da za su iya dama hana wannan karatu, ai tuni da sun hana, da an hana yi. To amma Allah bai yarda ba. Masu son a yi karatu sun fi wanda ba sa son a yi karatun yawa da ƙarfi, kuma da ƙarfin Allah. Irja'ukum ila al-kufri. Wa man yartadid minkum, duk wanda i koma ya ridda daga cikin ku, ya koma al'adansa, an dinihi fayyamut, ya mutu kuma wa huwa kafirun, ina kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum. Wayana duk abun da suka yi Allah ya ɓata shi. As-salihah fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Fala atidada biha, ba a ƙirga ayyukansu cikin ayyuka. Wala thawaba alaiha. Wattaqayyudu bil mauti, nan da aka ce ya mutu akan kafirci. Ay al-kufr yufidu annahu law raja ila al-islam. Wanda iridda ya ɗauke kafarsa da zai dawo kan musulunci, Wa huwa mu'tamidun, ainihin mu'tamidun, wa huwa al-mu'tamad. A'a, na yi tsallake. Wa yufidu annahu law raja'a ila al-islam lam yabtul amaluhu. Aikinsa bai rushe ba. Duk maganganun da yi, duk zage-zage da yi, duk cin mutunci da yi, da zai dawo ni ma zan zauna daidai irin yadda kowa ya zauna. Addini ya kawo ne tasbihi, in yi sallah, in yi ka tasbihi, in yi sallah, in yi nafila, in karanta Qur'ani, mutum ya dawo akan haka. Shikenan mun zama ɗaya. Sai dai ba za ka zo ka aka samu ba, dole kai daidai irin yadda muke, yadda muka shirya kanmu. Tunda in ka zo ka ce za ka ɓata mana jama'a, kowa ma zai ce na shi zai. Dole a addini a taru a yi iri ɗaya, tako ɗaya, magana ɗaya, tsayawa ɗaya, zama a yi iri ɗaya, da abubuwa za su tafi. Ba zai yiwu ba a ce a za a yi sallah kai ka ɗauko Ƙur'ani za ka karanta. A yanzu sallah za a yi. Akwai salloli da aka ce za a yi, ana yin rawatibu in an kan kira sallah, tsakanin kowace sallah da sallah akwai nafilfilu da ya kamata a yi. Illa bayan sallar la'asar, wannan ko kana son nafila an hana yi. In ma kana zaune a masallacin ne, sai dai ka ɗauki karatun Qur'ani ka dinga komawa, ka dinga komawa har illa masha Allah. Amma aka sai an kira magariba, to a nan za ka yi nafila. Wasu a Maliki akan ce sai bayan sallar, bayan sallar magariba, amma kana iya yi tunda ya tabbata kana iya nafilar ka. Idan an gama sallar magariba za a yi nafila. Kafin sallar isha akwai nafila ta musamman. Bayan sallar isha akwai nafila ta musamman. Hatta bayan isha nan muna son nafilfilun nan ya kamata sun dawo bayan sallar isha. Dole mu san irin yadda za mu yi, domin mun ce masallacinmu na tarbiyya ne. Saboda haka nan idan ka zo wannan masallaci ba sallar tsora ka zo ba. A'a, za ka yi sallah, za ka yi tarbiyya. Kuma idan za ka zo ba za ka zo a matsayin kai malami ne ba, a matsayin kai ainihin attajiri ne ba, a matsayin kai basarake ne ba. Kana shigo nan duk an zama ɗaya. Dole ka yi abin da aka ce a yi, kuma ka bi yadda aka ce a yi. Ma'ana nan za mu samu kamar yadda Allah ya ba mu hikiman mai nafila bayan isha ba kafin isha. To muna roƙonsa a hankali zai ba mu hikiman da za mu sa lalle ta bayan an gama isha ma za a tsaya a yi nafila. Ba farilla ba ce ba, amma sunna ce, sahabban manzon Allah suna yin haka, su ba sai an musu dole ba. Mu ko lamarin ya kwabe inda ya kwabe sai an samu ne usulubi. A yanzu dai ba shi. Da dai mutum ya yi da kansa. Amma nan in kaga an matsa an ce ai kaza, ta babin tarbiyya ne. Tarbiyya ku dole sai an saka, kana so ko baka so. Ta babin tarbiyya. Don da dama akan ce in dai karatu na irin wannan to wurin tarbiyya ne. Ba gani fa halifa ne fa. Halifa ya tura ɗansa makaranta. Ta yanzu aka baka ɗan shugaban ƙasa ka koya masa, ai ka shiga uku. Wanda bai kai ma shugaban ƙasa ba, ba a daka wa yaro tsawa, ba a nuna yaro da yatsa, ba a menene, balle a doke shi da bulala, balle ai kaza, balle ai kaza. Ka saurari sarkin musulmi, ba ƙaramin ba na Najeriya, na duniya gaba da sarkin musulman duniya Harunu Rashid ya kai ɗansa makaranta. Sai ya tadda malami yana alwala, ɗan na zuba masa ruwa, yana wanke ƙafarsa, ɗan na zuba ruwa. Sarki halifa da ya gan shi ce, malam ban san shirme. Wannan ita ce tarbiyya? Ya tarbiyya ce ka bashi ya zuba ruwa da dama ya wanke maka kafar da hagu. Yau ga kai ne an zagi, an zazzagi ɗanka ma ba ma dukansa aka yi ba, ko aka ɗan mammangare shi, ko aka ɗan abun nan ɗinsa, kana cewa an cuce ki ko an cuce ka. Allah zai saka ma kaji, yi haƙuri. Kai kake ba wa ɗanka haƙuri, malamin ka cuce shi. Kenan ɗanka ya fi malamin. Kuma sannan kana neman tarbiyya har abada da kai da tarbiyya.
Sarkin musulmi ne fa wanda yake zaune akan kujerar manzo Allah lokacin yi cewa malami ya cutar da shi. Yaushe za ka sa ba na ba ka shi ne don ka koya masa tarbiyya da karatu ba? Ta inda gidan a gan shi yana zirga-zirga, ko mai je aikata, ko mai je aikata, wannan yi da kansa, nan iyo babansa kaza, nan iyo babansa kaza, ya zama mai zafin nama, ga bautan Allah, ga menene, haka ake son ɗan yi. Akwai wanda an ka tashi ɗansa a bacci sai ma Allah ya sa. Wasu sun sha faɗi min a nan, na ɗaga ɗana wane in tashe shi daga bacci, baban sai ce min Allah ya sa. Na cuce, na cutar masa da ɗa, damu min da ɗana. Ya faka ɗan yarab yarab kada ya mutane fitsari, kuma sannan ya kamata ya tashi zai kai shi waje, ya ce masa bar masa ɗan shi. Akwai abubuwa a masallacin nan masu yawa. Kuma wanda ba ka zato ke maka haka. Lam yubtil amaluhu. Eh ko innahu law raja'a ila al-islam lam yabtul amaluhu. Fayuthabu alaihi, za a bashi lada akan aikinsa, wala yu'iduhu, ba zai sake ba aiki tunda ya dawo. Kal hajji, misalin irin su hajji matsalar. Wakila yu'iduhu, in mutum ya ridda sai an sake hajji. Matarsa sai an sake ɗaura musu aure. An sake ɗaura musu aure. Mutum na ridda har kowa ya san yayi ridda, yayi ridda. Duniya ta san yayi ridda, shi ya nuna jama'a ya bar musulunci. To wannan mutum in ya dawo cikin musulunci, hajji da iya rushe. Matarsa ta haramta a gare shi, ta zama ba'ina. Sai an sake ɗaura musu aure. Wakila yu'iduhu, sai dai amma wannan ridda kusa ne, ba kamar idan mu je mu tara mutane mai aiki kaza ya ridda, mai aiki kaza ya ridda, bai ridda ba a lokacin, sai an faɗa masa ya ce eh shi ba zai bari ba, ya masa daidai, sannan za a ce ya ridda. Za ku ji Malam Bakar Gumi, Allah ji kansa, yana cewa in an ce su wani kafirin ce, ai ba je kotu ba. Amma duk mai aiki kaza kaza kafirci ne, aiki kaza kafirci ne, aiki kaza kafirci ne. To yanzu me yasa ba za mu ce wani ya kafirta ba, wani ya kafirce ba a je kotu ba? Su kai ƙara. An ce musu kafirai, to su kai ƙara. In suka kai ƙara, nan za a zauna. Alƙali ya tabbatar da abin da ya tabbatar, shi kenan sun kafirta. Kalaji masalan. Wakila yu'iduhu wa tabinu zawjatuhu wa huwa al-mu'tamadu. Wannan shine tabbas, shine hujja. Sabanin da aka yi wannan shine rajihi. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Thumma Aqaba, daga nan aka biyo da magana alal kalami alal jihadi, faqala. Haka ainihin ya ce innal ladhina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Bima ja'a bihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira inda aka takura masu, aka hana musu addini. Faraqu awtanahum, suka bar ƙasansu, gidajensu, li talabi maradatillahi, don neman yadda Allah. Wajahadu, suka yi jihadi fi sabilillah, la ilaha dinihi, don ɗaukaka addinin Allah. Akwai naharu. Ay akhraj al-Bukhari fi sahihihi. Hadisi ainihin fi sahihihi hadisi na 123. Muslim fi sahihihi hadisi na 1904. An Abi Musa radiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama. Wani mutum ya zo wurin annabi, faqala ya Rasulallah, mal qitalu fi sabilillah? Wane ne yaƙin ɗaukaka kalmar Allah wanda ake samun lada? Fa inna ahadana, ɗayanmu, yuqatilu gadaban, yana yaƙi saboda fushi daga an wulaƙanta ɗan uwansa. Wasu da dama ainihin dubi irin Hamza ma, dalilin musuluntansa cin mutuncin ɗan ɗan uwansa aka yi. Sai dai daga baya ya koma ya musuluncin gaske. Son da kaga ɗan uwanka ana ci masa mutunci, to in an ci in aka zage shi sai an haɗa da ƙabilarka.
Wa yuqatilu hamiyya. Wancan zaka samu yana yaƙi saboda kishi. Faqala Rasulullahi, annabi ya ce annin alqitalu fi sabilillahi man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Wanda ya faɗa don kalman Allah ta ɗaukaka. Kamar misalin karatunmu ne nan, wanda duk ya zo karatu saboda kishi a daina wulaƙanta shi ana ce masa jahili. A'a, saboda ganin ƙabilarsa da ya suka tattaro a wurin, bari shi ma ya zo ya zauna ya da'ama wa ƙabilansa. A'a, wani wanda ya zo karatun nan saboda a ainihin ya ga wace waina ake toyawa, duk ba fi sabilillahi. Wanda ya zo karatu don ɗaukaka addinin Allah shine ya zo karatu don Allah. Da zummar ya iya yi aiki da abin da ya iya. Sannan ya kira wanda zai iya kira zuwa ga wannan addinin din, shine yake zuwa karatu don Allah. Amma ba maganan kabilanci, ba maganan zai goyi bayan kaza, ba magana kai addini ba goyon baya ne ba, yadda Allah ya ce ne, yadda Annabi ya ce. Fa huwa fi sabilillah illa iyaka. Warattaba baina thalathati, haka aka jero tsakanin ukun nan. Amanu, hajaru, jahadu. Haka aka jero su. Aka faro da amanu, tsakiya hajaru, na ƙarshe jahadu. Haka aka jero tsakanin wa'annan guda uku, salasatal asnaf ala hasabil waqi, daidai yadda abun ya uku. Idil iman, domin imani awwal shine farko, thumma al-hijra, thumma al-jihad. Wa afrada al-iman bi mawsulin, aka kadaita imani da mausuli wahdahu, li'annahu asalul hijrati, shine aina domin shine asalin hijira, wal jihadu wa huma far'ani minhu, ولذلك جمعهما في موصول واحد. Mana innal ladhina amanu, shi kadai ya kwashi allazina nan. Allazina nan wani lugude ne na ƙarfafa magana. Amma na ƙarshe wallazina hajaru wa jahadu, silan su a haɗe yake, saboda ba su kai wannan ba, tunda imanin nan ke haifar da wa'ancan. Idan imani ya zauna za a iya yin hijira. Idan imani ya zauna da Allah za a tsaya a faɗan kafa wannan addini, wallau karihal kafiru. Aka ce ula'ika ashabul awsafi, wancananka ma'abota siffofin nan as-salasa, ay al-imanu wal hijratu wal jihadu, yarjuna rahmatallah. Sun yi wannan suna neman ladan Allah. Wannan ne nake ce muku da dama, kuma magana tana maimaituwa da dama, kula ne ba a su sahabbai ba wanda ya musulunta don mukami. Ba wanda ya musulunta don a ce idan wani ya mutu ina da kaza. Duk wanda ya musulunta, ko kuma misali a ce yana zuwa makarantar nan don ya riƙe wani abu, to ya je. Idan za ka zo, ka zo don Allah, mu taimaki addinin Allah. Ranar da mai tafiya da shi wanda Allah ya kaddara wa sai ya zo shi kuma ya jagoranci wurin sama da yadda na jagorance shi. Amma baka na naka, kana goyon bayan wani, insha Allah wane mu dai ko ba a so dole shi ne, wancan ma wane mu ko ba a so dole shi ne. Tun ba mutum ba. Ka cire zuciyarka, ka cire ranka. In kana da rabo ƙarshen ta za ka yayin da za ka kira ka baka sani ba. Ta ce wane ka zo, ka zo daga tattaunawa sai ce to kai ne za ka riƙe. Amma ka naɗa kanka ko ka naɗa wani kai kana dafa masa, don Allah bai dafa masa fa. Hatta duk wanda ya nemi abu a addinin musulunci yana son shi shine zai yi kaza, ko yana son wanensa ne zai kaza, annabi zai kakku bashi. Idan kuka bashi kun saba wa Allah, kun saba wa addinin Allah. Ya suka kwashe da Musailama. Yace ya Rasulullahi, ina da jama'a, ina da ƙarfafa da kabila na da yawa, masoya na da yawa.
Zan bi ka da sharaɗin in ka mutu a bani. Sai ce ka san Allah ko asuwakin nan baka da rabo da shi. To ba ganin yan kwamitoci na zama, yan jama'a na zama. Wancan ya samu kaza, ba wannan, ba wannan, wannan, wannan ji ya samu kaza, ya samu kaza. Sun kun ga dama ku faɗa ka. An ba ga dama to ku zaman ku, za mu haɗu a lahira. Ba ka dubi Imamu Shafi'i, ai sai da na sa kwanaki ku je mun nemo wurin ɗin faro na bayan ya gaba. Imamu Shafi'i lokacin da wani yana ga shine babban ɗalibinsa, kawai ma shi za a ba. Ya tsaya ya dinga aiki, ya shiga nan, a fita nan da shi, a fita nan da shi, Allah sa kafin Shafi'in ya mutu ce to kai ba za ka zama ga wanda na sa. Take daina zuwa karatu. Take kwashe jama'ansa. Allah ya taimake mu mun karanta, wanda ya ɓata sai dai ya ɓata da gangan. Wanda ya ɓata sai dai ya ɓata da gangan. Amma Allah ya sa muka je muka karanta, ko da ba ku sa wurin alama ba, ba ku riƙe shi ba, ina nan ku riga kun ji. Nan take aka cire shi aka yi masa kaza, shi ko ya nuna tabbas shi dama ya zo ne don ya zama shi ne halifan Shafi'i. Daga nan ko aka dakatar da shi, kwashe kayansa yi gaba. Kiri-kiri za ka ji mutum yana cewa mutum nawa na kawo. Duk cikin ku ana maganan shi su wa'innan masu zuwa ɗin na fi kawo jama'a. Na kawo, ka fi kawo jama'a kenan an gauraya musharaka aka yi da kai. Tun ba a je ko ina ba, tun abun babu. To kaga irin wannan take ba yadda za a yi a ɗauki wani abu a bashi. Yarjuna rahmatallah, wanda duk yi musulunta, wanda duk zai yi aiki, to kai aiki kana neman Allah ne zai biya ka. Masallaci ba zai biya ka ba. Ba za a biya ka da mukami ba, ko a bawa ɗanka, ko a bawa mai gidanka, ko a bawa wanda za a ba, ba a biya da wannan. Addini na Allah ne, yana ba shugabanci na Allah dai, Allah na bayar da shi ga wanda ya ga dama. Yana hana wanda ya ga dama. Rahmatallahi thawabahu, ay wallahu ghafurun. Allah mai gafara ne lil mu'minin. Allahu rahimun bihim. Al-islamul kai na ga wasu abu a ƙasar kamar ban yi su ba, a bar ko ɗaya ba. Wancan guda ɗaya ne na yi shi. Al-islamul haqiqiyyu, musuluncin gaskiya, yughayyiru al-adatil qabiha. Ku ji wannan magana. Yana canza al'adu masu muni. Ba fa za mu zauna nan mu zo daga al'ada daga gida, wannan ya zo da tashi irin yadda yake so mu ce za mu tafi akan al'adan kowa. To ai abun zai watse. Dole sai dai mu dawo mu bi yadda Allah ya tsara. Ba yadda kake so ba, ba yadda nake so ba, ba yadda kabilanka suke yi ba, ba yadda kabila na suke yi ba. Gabaki da za mu zauna ne mu bi abin da muke karanta wannan a cikin masallaci, shi za mu dinga bi. Shi ne za mu dinga bi. Saboda kana musulunci na haƙiƙa yana canza al'adu masu muni. Wa yubaddilu biha alhamida, yana kawo al'adu masu kyau ainihin da wa'ancan munanan. He isa kaga ba kalma dai sai dai a yi bakin ciki a yi menene. Kaga magana izala ɗin nan dole izalatul bid'i wal hawa wa iqamatus sunnah. Ba wani abu ne mai muni ba, ba ta ce ita yar aljanna ce ba ƙungiyar, ba su ce su yan cikin ta yan aljanna ce, a'a aiki za mu yi, mu ne dakarun kawar da bid'o'i, mu zo mu kafa sunna. Sai dai mu ma na ƙasa su ne. Mun iya abu wani abun wasu abubuwan da dama ba mu iya su ba, za mu koye su dai. Duk wata al'ada mai muni ta cikin zuciya ko ta cikin kaza, duk abin da za mu yi shi, za mu yi shi ala ilmin. Ba za mu zauna muna abu da ka ba. Wannan abu ya dace da ilimi? Eh, za a yi shi. Wannan abu ya dace da ilimi ba, don ka daɗaɗawa wani, ka zo ka ce sai a yi shi, ba za a yi shi ba. An ka ga an yi shi ba a sani ba ne ba, duk ran da aka sani ko za a cire wannan abu. Wa yubaddalu biha alhamida, a kawo al'adu masu kyau irin na addini.
Aw yumituha shay'an fa shay'an, ko wannan mai muni idan ba zai ciru ba, a kawar da shi kaɗan kaɗan, a ɓantare nan, a gutsure kanta can, ka ga mai shi ya gudu ya bar kayansa, dole ya sa. To haka in ma a cire shi ka cokan a jefar, idan ya zama jiki ainihin, to sai a bar shi a koma a dinga cire shi kaɗan kaɗan. Amma ba za a bari ba, dole a kullum za ka ji ce idan aka zauna aka yi karatu baka nan, to dole sai dai ka jira ka ce, a to me aka yi, me aka yi? Domin mu karatun mu tatbiq ne, ba karatu ne na Asabar da Lahadi ba, ba karatu ne Juma'a a taɓa ba, ba karatu ne a mako sau biyu ba, mu kullum karatu ne, kuma duk karatun da baka yi so muke baki da shi. Kuma ya kamata wanda wasu ba sa nan, idan baka nan kakka ɗauka dole in ka zo sai ka koma gefe, ba ka komawa wurin zaman ka, sai ka koma gefe ka kalla akwai wani abu sabo, ko an sake wata fahimta, ko an gyaro an tuso wata bidi'a gaba za a cire ta. In ka zo ka shiga, ba za ka zo ka shiga ka ci gaba da yin abin da kake yi ba. La, kana tafiya in ka dawo dai ka zama gefe. Ashe na wannan muka yi ka'ida, duk wanda yake tafiya daga kiran sallah, to in ya dawo bai koma kirawa. Ko ya sani ko mun yi karatun kiran sallah? Sai ka dawo dai ka koma gefe, ka tambaya ya an samu wani canji? A'a, ba a samu wani canji ba, ana nan a yadda ake. To a galabiya ma galiba ne mun fi son wanda tutur yana nan. Duk wanda yau yana nan, gobe baya nan, za a yi karatu baya nan, to ya za a yi mai haka? Dole ya zama yana nan. Don mu wannan addinin da gaske muke yi. Daidai gwargwado, sai dai Allah ka ƙarfafa mu mu yi da gaske. Amma a burinmu, a maganganunmu, da gaske muke duk abin da za a yi. In ka tafi wani wuri aka yi wani karatun, ba za ka zo ka ɗora mu akan karatun jiya ba. Kila an samu gyare-gyare, an samu menene, tun da koya muke. Mu dama ba malamai ne ba. Ba sai da muka zama malamai ne muka fara karatun ba. Sannan ba wani abun ba mu san shi ba, abun da ba mu sani ba ya fi yawa daga abun da muka sani in za a auna. Wa yubaddalu biha alhamida aw yumituha shay'an fa shay'an. Wala yufaja'uha mufaja'atu. Mutum ba zai auka wa abin aukawa ba. Tun firun nasu da za ta fasa mutane fi awwali wahala. Fal khamru, misali giya, wal maisiru da caca. Yanzu irin wannan gem ɗin nan, ka dubi yadda gem ya kama yara a wannan zamani. Don wani da ka raba shi da wayan shi, to kai masa duka ya fi. Kuma ba wata tsaya ne ba gem ɗin nan. Yanzu ka ce za ka kawar da gem a wannan zamanin, ka san akwai aiki. Tun akwai wanda za ka yi ƙwace wayansa, sai ka je wayan da ba za ta ƙwatu ba. Sai ka je kan wayan ba za ta ƙwatu ba gare ka. Sai dai a ɓata kawai. Akwai wanda wannan za ta ƙwatu, wannan ba za ta ƙwatu ba. Maza da mata. Ta riga ta zama jini da tsoka da ƙashi, kuma cikin da ba alheri. Ba ka danna ka kana ka kira Musa ainihin ya amsa, zo ka zo na neman ka, ko ka sayo man kaza, ko ga kuɗi nan ka yi kaza zan turo maka, ko ga ba wannan ne matsalanta ba. Ithmuha akbaru min naf'iha. Ta biya ma buƙata ma ta rusa ma gida ku. A waye gari ga matarka da sunayen mutane tare da ita. Na taɓa samun misali lokacin da na cafke wayan mata ɗaya daga cikin matana. Na sa aka min printing ɗin abin da yake ciki. Sai ga sunayen 'yan masallaci na da yawa. Wallahi. Na damƙi wayan. Na sa aka ji aka yi printing ɗin wayan. Sai ga sunayen mutane daban-daban. Namban wane, namban wane, namban wane, namban wane. Tana hulɗa da su. Ta wannan ma musifa ce. Ni nan ina zaune ga horo na karatu tsakanin magariba kullum. Da safe ina zaune a nan masallaci. Su kuma suna nan gore wani ma lokacin da yamma irin wannan bari in je in gaida mama. In samu lada nan zunubi muke samu.
Shi ne za ka samu da dama in an ce na zama nan na karatu ainihin su ba za su zo ba. Ta bakin Alhaji Shehu ina masa fana, ina yaranka, ina ka ce kai malam, in na daka ta su ba zan zo ba. Ko in na daka ta su ba zan zo ba. Ai ina jin ka ne kawai. Da ka san gaibi da za ka yi ce kai kuma fa. Ya ka ce mu yi dariya mu yi ta dole ta yaƙe. Kana nan su ko suna can suna harkokinsu, an tara mutane a gida ana zuba hira. To abin da ya fi ɓace rai har da matsala. Allah yana ga sunayen mutane har yanzu takarda tana nan da na printing ɗin. Wala yufaji'uha mafaja'a tanfiru nasa fi awwali wahala. Yanzu ba gani ba ni da nace waya kaza kawai fa waya mutum ta yi karanta yi shiru kaka sake mana kaza kaza, sai aka tafi yanzu aka baza a gari na ce waya kafirci ce, duk mai waya kafiri ne. Aka tafi ana bazawa. Wannan kan ba mai hana ni, dole in ce Allah ya isa. Na ce waya kafirci ce. Ni na ce muku waya kafirci ce. Duk mai waya kafiri ne. Ce ni ban ce ba. To kaga yanzu wannan inda misalin waya kaɗai da tuso a gaba, ai da yanzu mun fara yaƙi da mutane. Don shirme akwai shirme a ciki, akwai amfani kamar giya ne, tana da amfani amma fa tana da zunubi. Zunubinta ya fi amfanin yawa. Wannan ƙa'ida ce ta duniya, duk abun da illarsa ya fi alherinsa yawa to wannan abu haram ne. In aka ɗauki abu aka kalle shi, menene illansa ya fi alherinsa yawa, to wannan abu ya zama kaza. Formula ce aka ba da. Shi ne a ƙarshe ai abin da ya zo akan giyan bayan an ɓantare nan an zabge can dokar ƙarshe sai aka hana ta. Ai tawfirun nasa fi awwali wahala. Wal falkhamru giya wal maisir caca. Wannan caca ita ce ta narke ta zama gem iri-iri daban-daban, da ta kuɗi da ta menene da wacce take ta wasa da wanda take ta kaza, ga su dan barkatai bila adadi. Min al'adatil qadima. Al'adu ne da daɗe. Wannan misalin ai wayo ne da Bahaushe, shi Bahaushe in aka canza abu suna shi kenan ya zama halal. Kaga misalin caca, a caca haram ne. Tabba na shan giya ba na caca. Ustazu, amma kana yin gem ko a gidanku ana buga gem? Me bambancin ku da wanda ‘ya'yanka suka sayo giya suna sha a cikin gida ainihin da suna buga gem? Wal maisir min al'adat al qadima az-zamima wa lahuma alaqa qawiyya bil mal. Suna da alaƙa mai ƙarfi a dukiya. Ai ko yanzu ta wannan game ɗin ba har ana cewa ko menene ko menene, ban tsaya na in san abun ba, wai za ta fashe. Ba ta waya ake wannan cacan ba. Idan aka gama ran da duk ta fashe kai a lokacin za ka zama muloniya. Ya ga yau ga muloniya yana zaune bai da sabulun wanka. Har wai ke ake yanzu in ka ji labarin abin da na mallaka wallahi za ka yi mamaki. Ni mai kuɗi ne. Kullum an tara shi ce ikon Allah za mu yi kallo ran da za ta fashe. Dan in ta fashe na wai akwai wata karama ta taɓa fashewa, akwai menene ta taɓa, wannan duk ƙanana ƙanana ne, manyan ran da suka fashe. Sai kuɗi sun ci Najeriya kamar yadda ruwa ci Maiduguri. Don da ba an ce dam ne ya fashe ba, to akwai wata caca da za ta fashe kowa sai ya yi kuɗi. Kaga don rashin hankali ma har ma wanda bai cacan kenan. Amma a zuwa nufin ainihin wanda ya shiga wanda suke cikin wannan ɗin, ma'aikata, manyan ma'aikata na yi, manyan sojoji na yi, manyan 'yan sanda na yi, manyan alƙalai na yi, manyan attajirai na yi, ana nan ana ta yi da ƙananan alhaki kuyakuyai 'yan tsaki na yi. A aiki yaro da kuɗi ya je buga wannan abin da ya dawo yana ƙarya. Na je wuri kaza yara suka tare ni suka yi min dukan tsiya suka karɓi kuɗi, ga nan ma inda aka karce ni. Ba don ma mutane sun taru ba da yanzu ina lahira. Maƙaryaci ka ba shi kuɗi ya je ya cacan.
Ya sake ciwo bashi ya yi cacan can ana ce don in ga yaro yana ya ce maka da Allah ba ni yarin 1,000, an bani 1,000 zan sai kaza, in gashi nan yanzu zan koma gida abun babu ci a 1,000 na tsaya na 1,000 ungo caca zai. Kullum mutum na yana ce ƴaƴana ni ba sa caca, ba sa kaza, ba sa haram, ba sa haram. Sai ka kalle ya ce gaskiya ne. Naka ne haka. Me masa tarbiya ma an masa kaca kaca tukuna. Kai an kana kirki ne. Walahuma alaqa qawiyya bil mali. To giya fa ita ma kanta ka tunda ai tsada take da shi. Ba kasuwancin da yake karɓa mai tuttulo kuɗi irin giya. Wai wata rana mun yi magana da wani mai aiki a nan wata board, ƙanin Alhaji Ali ne ma. Alhaji Ali namu wanda ya rasu, wanda Allah ta ji kansa, amma shi yana nan a raye. Yace malam, inda biri-biri za ta cire hannunta da ba ku samu ruwa ta dumada ba. Su ne ƙarfin ba da ruwa. Idan abu ya lalace mana muna musu magana za su turo mana da injiniyoyinsu da ƙarafa da kayan aiki, yanzu na za su yi ruwa su yi tsaki su gyara wurin. In kuɗi ne za su kashe kuɗi akan ruwan na tafi, ba don su ba da kusan Tudun Wada ba za a samu ruwa ba. Mace ikon Allah yana nan a raye, Ahmad Tijjani sunansa shi ba. Walahuma alaqa qawiyya bil mal wal mu'amalati al ijtima'iyya, da mu'amaloli na zamantakewa. Wa izalatuha fi yawmin ghairu mumkina, kawar da giya a rana ɗaya ai baya ma koyewa da wannan caca ɗin a wancan lokacin na wancan zamanin. To kun ga bayan aka kawar da ita muna ina ta dawo. Wannan shine halin mutane. Ko yanzu misalin ka ɗauka daga masallacin nan, yau za mu yi aiki tukuru mai sallah lafiya, gobe ba za a ƙara ba. Sai mun yi sallan ga yara na kiki kiki, wanda bullo da gudu wane, wannan bullo da gudu wane, wannan ruga nan kyal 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 kyal, ya tafi ina sake kyara mana marfin. Wannan kallo. Ka yi masa magana wata tsine ma daga sama har ƙasa. To yau in an yi gobe ba za a tsaya a yi ba. Kowa sai koma gefe abun shi. Fal Qur'anu yu'alijul mawdu'a. Qur'ani na gyara lamarin bi hikimatin. Faqala, kafin faqala akwai na harko. Kana fir'auna la'in, fir'auna tsinanne wanda Allah ya kore shi daga rahamarsa, yadda uluhiyya, yana da'awan allantaka, shine abun bautatawa. Bi qawlihi faqala ana rabbukumul a'la, ni ne mahaliccinku babban rabbu ma yake da'awa, mai gidanku, mahaliccinku, mamallakinku, mai tafiyar muku da rayuwa. Wa yadhbahu al-atfala, yana yanka ƙananan yara tsoron kada a samu mai kawar da mulkinsa. Qala ta'ala yudhabbihu abna'akum. Wa taga fil ardi, yayi ɗagawa a bayan ƙasa, bi kullin miqyasi, da duk wani kiyasin barna ya kai. Qala Allah ta'ala innahu taga fir'auna. Daha. Wa ma'a kulli dhalika, duk da wannan, lamma arsala Allah ta'ala nabiyahu, kaga fa ya ce shine Allah, ba ma Allah haka wanda ake wa da'a ba, a'a mai halittan halittu, mamallakin halittu, a fito maka da shi fili. In mutum ya tsiyace shi ya tsiyata shi, idan mutum ya arziki shi ya azurta shi, idan mutum ya mutu shi ya kashe shi, idan mutum ya rayu shi ya raya shi, tunda rabbu ne. To ka duba, ai wannan kawai abin da za a ce a tunani da na ɗan adam ne, ku je ku kashe shi kawai. Amma za ka ce a bi shi a hankali, la'allahu ya tadhakkar aw yakhsha. To kaga kenan a kira sai an bi shi da hikima, sai an bi shi da basira, sai an bi shi da lalama. Ɗainin nabi wa akahu Haruna salawatullahi wa salamu alaihim faqala idhhaba ila fir'auna innahu tagha.
Ku tafi zuwa wurin Fir'auna, ku yi masa nasiha, ku fitar da shi daga halaka. Fir'auna ya yi ɗagawa, mutuƙar ɗagawa. Ya yi ɗagawa, ya yi girman kai. Wa ma ainihin ɗaga. Faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku faɗa masa magana tattafsa. Ane la'allahu yatadhakkaru. Muna sa rai kila yayi tunani. Aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah ya zo ya musulunta. Yasa wani sarki, wani malami je gausa masa magana, yi masa irin nasihan nan gatsau gatsau. Yace kaga, ka saurare ni. In a wa'azi ne baka kai Annabi Musa ba. In a saɓon Allah ne ban kai Fir'auna ba. Ƙasa da Fir'auna, Fir'auna ya fi ni banna. Amma ga abun da Allah ya ce wa annabi, fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ba za ka zo ka yi min gatse gatse haka ba. Za ka zo ka yi min gatse gatse. Saboda haka nan wannan abun Annabi Musa kenan. Ai ban a wa'azi ba ka kai Annabi Musa ba. Ni kuma a kafirci ban kai Fir'auna ba. Don haka dan za ka yi magana, ka yi min magana da ladabi. Ka yi magana da tarbiyya. Ka ga nan sarkin ya bi shi. Wa qala ta'ala fi mawdi'in akhar: idhhab ila fir'auna innahu taga. Doka je wajen Fir'auna. Kai masa wa'azi, kai masa gargaɗi, ya fai dagawa. Fa qul hal laka ila an tazakka. Ko kana so ka wa'astu, ka tsarkaka? Wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha. In shiryatar da kai zuwa ga Ubangijinka, ka san shi, in sanar da kai sunayen Allah, siffofin Allah, addinin Allah, ka karkato, ka dawo, ka ɗora mutanenka akan addini, ka tsira su tsira. To wannan kenan, wannan ana magana ainihin an tashi wazin nan sai a yi shi da kyautatawa. Ka duba dai Fir'auna, shi ma ce aka ce a kyautata masa. Na'am, aya mai zuwa.
ولهما علاقة قوية بالمال، ولهما علاقة قوية بالمال
Eh, tana me yake da suna caca da giya.
والمناولات.
To kaji ne ba na ji naka ba. Caca da giya suna da alaka da dukiya. Wuri ne inda ke samun dukiya.
والمناولات.
Munawala to shine samun abubuwa. A ina ne wurin yake? Ka kawo na kuma. Bil maliko wal mu'amalati dai. Mu'amala ba munawala ba, da mu'amaloli. Ba ka gari yanzu misalin mashaya suna da abotaka mai ƙarfi. Za ka iya yin kwangila su ki sama hannu. In ka je ka same shi a mashaya sai ya sama hannu. Idan mutum je sai musu ita, ya sai musu ita, ya sai musu ita, a an san kuna da kuɗi, ku bar kuɗin ku. Ku ba ma'aikata da ba, ina kuka ga kuɗi, mu attajirai mu ke da kuɗi. Ya ishe su da abin nan. Da ga a galabiya mu zan kaga mutum bai fita sai wajen 12. 12 ne za ga yi wanka, an ɗauko motar mai kyau an fita, muna da wani ɗan mitin. Hotel ɗin. Wani kai kwangila ba biya ka, wannan take za a iya cirewa biya ka, take za a ce maka kawo, kawo, ina takardan, kana tare da takardan ce akwai, kawo, ka goye da safe ka je ka karɓi kuɗin ka. Bayan akwai mu'amala mai ƙarfi ba. Za ka iske ko wannan giya ta kusa kusa, in dai mutum yana shan giya, ya je zauna a wurin masu shan giya sai ya yi tatul. Tun da me suna ba da kuɗi sosai a sai a sha, ba ga mai shan taba ba. An ya buɗe taba ce yaya, ana ɗan taɓa ce a Allah rufa maka asiri da wannan fitinan kai ba ce a ba ce to ka gani ɗan taɓa. Sai buɗe kwali guda yanzu nan ko ɗaya bai tsira ba, kara ɗaya wanda da shan nan take ci a ƙaro ne. Ko akwai shi aljihunsa gaba ɗaya buɗe sake ajiya mai so ya ɗauka. Bai baka abinci amma zai baka tabar da zaka sha. Bai sa canza ma riga shi komai dauɗanka da menene zo ka zauna ka sha. Bai baka abin da zaka ci, bai canza ma riga, amma zai bashi ya sha ya wadata.
Haka akwai mu'amala. Nam faqala.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
To, wai ko kuna ganin a ga ko a tsaya? Na ji shu. A tsaya. A tsaya a bari ga karatun nan da daɗi. To a tsaya. La'alla kila yanzu an gaji ba za a samu bayanin da za a iya samu kila inda rabu ko akwai wani bayanin da Allah zai kawo. Kuma in babu kuma kila a samu ƙasa ma da haka. To haka dai ana sa ran kila a za mu ɗin lokacin ana abin, amma dai ayoyin ne kowace ka ɗauka sai ka gani kamar ka a tsaya a cikinta. Kowanne abin a jikinmu lamuran suke. To shi kenan. A yi haka an ce ya gudu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.